Bismillahir Rahmanir Rahim. Daren 14, babi na 28. Masu cinikin bayi kuwa suna ganin su suka soma zuwa wurinsu da gudu, suna nuna musu bayansu, don tun daga ganinsu sun san daga gidan sarauta suke, kuma sun san sarakai bayi da yawa suke siye, ba su siyan ɗaiɗai. Su kuwa waɗannan manyan hadiman gidan sarauta sai wani shan ƙamshi suke suna tafiya suna kalle-kallen kejin da bayi ke ciki. Tsayawa suka yi wurin kejin wannan Balarabe da Bimbi ke wurinsa. Kallonsa suka yi suka ce suna son siye dukka bayin da ke wurinsa. Jikinsa na rawa ya shiga rumfarsa ya soma rubuta musu satifiket na mallakar bayin da suka siya, ya fito ya miƙa musu. Har za su wuce ɗayan ya kalli bayin da ke gefe ya ce, "Waɗannan ba na saidawa ba ne?" Da gudu Balaraben ya ce, "Su ma na saidawa ne ranka ya daɗe." Ya ce, "To me ya sa ba ka haɗa da su ba?" Shafa dogon gemunsa ya yi ya ce, "Su waɗannan suna da 'yar matsala ne shi ya sa." Nuna Bimbi ya yi da yatsa ya ce, "Waccan ita ciki gare ta, sauran kuma ba su da cikakkiyar lafiya." Murmushi ɗaya daga cikin hadiman ya yi ya ce, "Ba mu son marasa lafiya, amma ita mai cikin tana da cikakken lafiya ne?" Cikin sauri Balaraben ya ce, "I, tana da cikakkiyar lafiya, kawai cikin ne matsalarta." Ya ce, "Ka haɗa min da ita." Da gudu ya shiga cikin rumfarsa ya rubuta musu satifiket na mallakar Bimbi ya kawo musu. Haka suka dinga bi keji-keji suna siyan bayi, suka haɗa bayi da yawa suka kwashe su cikin wata doguwar mota, suka nufi masarautar Abu Ansar. Sarki Abu Ansar aminin Sarki Abdallah bin Jabal ne sosai, kuma shi ma masarautarsa tana da ƙarfi sosai. Yana da 'ya'ya mata guda biyu, Gimbiya Kamriya da Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya, wacce ita ce aka yi yarjejeniyar aure tsakaninta da Prince Akbar. Dukkanin waɗannan gimbiyoyi kyawawa ne na gaban kwatance. Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya ita ce ƙarama. Sarki Abu Ansar ya ɗora buri sosai kan waɗannan yara nasa, yana matuƙar son su ba ya son ɓacin ransu ko kaɗan. Lokacin da manyan hadiman wannan masarauta ta Abu Ansar suka iso da bayi, tuni uwar bayi Ramlatul Aswad ta yi jawabi ga waɗannan sabbin bayi, ta sanar da su duk wasu dokoki na wannan gida. Tana gamawa ta rarraba su ɓangarori daban-daban na wannan gidan sarauta, tare da ba su ayyukan da ya dace da kowanne. Kallon Bimbi ta yi ta ganta da ciki ta ce, "Ke zan kai ki turakar jira, saboda a nan ba ki da aiki, amma can ƙila wani ya buƙaci mai yaron ciki." Kallonta Bimbi kawai take don ita ba ta fuskanci ina ne turakar jira ba. Turakar jira wuri ne da ake ajiye mata masu kyawun jiki da siffa mai kyau da ke iya ɗaukar hankalin maza saboda tarar manyan baƙi. Idan aka kai mace wannan wuri ba ta da aiki sai dai gyaran jikinta da kula da kanta da kwalliya da sutura mai kyau. To idan aka yi wasu manyan baƙi a wannan masarauta, akan zo turakar jira a zaɓi mata a kai musu don su ɗebe musu kewa, su yi musu tausa, su kwana da su idan suna buƙata. Duk macen da ke turakar jira to amfaninta kenan a wannan masarauta. Ba tare da wani ɓata lokaci ba Ramlatul Aswad ta miƙa Bimbi hannun Suwaiba, wacce ita ce mai kula da matan da ke turakar jira. Suwaiba kallon Bimbi ta yi da murmushi a fuskarta ta ce, "Tabbas za ki samu wurin zama a wannan turaka, saboda kina da siffa mai kyawun gaske, duk da kasancewarki baƙar fata." Ita dai Bimbi ba ta fahimci kwata-kwata me Suwaiba take nufi ba, har ta kira wata baiwa ta ce, "Ki je ki gyara wannan sabuwa ce, tana buƙatar a koya mata dabarun jan hankali da kula da jiki, amma yanzu ki shiga da ita ki soma gyara ta tukunna." Kama hannun Bimbi ta suka shige ciki. Dogon gashin Bimbi ta soma wankewa ta yi masa tas, sannan ta haɗa sinadaran wanka ta kalli Bimbi da ke tsaye tamkar wawiya. Ta ce, "Ki shiga ki yi wanka da waɗannan sinadarai." Ba musu Bimbi ta shige ɗakin wanka. Tana wanka tana ganin datti sosai na fita, saboda waɗannan sinadaran wanka ba su barin datti a fata. Tana fitowa wannan baiwa mai suna Rabi'atu ta zaunar da ita, ta soma shafe ta da kayan gyara. Tuni fatar ta ta soma sheƙi da ɗaukar idanu tamkar ba baiwa ba. Gashin kanta shi ma ya kwanta har tsakiyar gadon bayanta, sai ƙyalli yake. Ita dai Bimbi sai kallon ikon Allah take, gani tai sai gyara ta ake tamkar wata amarya. Kayan mai kyau Rabi'atu ta bata ta sanya, ta nannaɗe mata gashinta ya yi tudu tamkar a cuci, sannan ta yafe ta da wani mayafi mai shara-shara. Turare kuwa an mata ɓarin shi.
Mai da ita ta yi ɗakin da Suwaiba take. Tana ganin ta ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah." Ba su sanya Bimbi cikin jerin masu tarar baƙi ba sai ta ƙware sosai wurin iya hillata da kissa da sauran dabaru na janye hankalin maza, kafin su sanya ta cikin jerin matan da ke tarar manyan baƙi. Ɗaki na musamman aka kai ta, inda ta ga dukkanin matan da ke ɗakin sun yi ado na kece raini, suna zazzaune. Wata hamshaƙiyar mace zaune tana koyar da su salon tafiya da rausaya da iya juya jiki, har ma da yadda za su yi taku a gaban namiji. Tashin kowacce take cikinsu ɗaya bayan ɗaya suna gwada yadda za su yi taku da karkaɗa jikinsu don su janye hankalin Bimbi. Sakwato ta yi tana ganin abubuwan mamaki. Lallai kuwa cikin akwai salon rayuwa kala-kala, sai wanda idanuwanka suka iya gani da wanda kunnuwanka ya taɓa ji. Ita dai Bimbi ga ta ta shigo duniya tana ɗibar darasi iri-iri, mai amfani da mara amfani. Yau dai ga Bimbi Allah ya jefo ta masarautar Abu Ansar, kuma a turakar jira. Ɓangaren masarautar Barham kuwa jikin Sarki Abdallah bin Jabal dai to, har yanzu dai ci gaban kaɗan aka samu, da taimakon wannan antidote da Prince Akbar ya ba shi. Yanzu yana iya motsa jikinsa. Prince tun da yake bai taɓa tsintar kansa cikin halin rayuwa irin wannan ba. Ga mahaifinsa babu lafiya, ga Bimbi bai san tana raye ko a mace ba. Yau shi kaɗai yana tsaye bakin wannan glass window ɗin da yake tsayuwa, hannunsa dukka a bayansa. Sanye yake da wasu fararen Pakistan, gashin kansa ya yi luf-luf don yana shan gyara. Fuskarsa ta ɗan faɗa, hakan ya baiwa dogon hancinsa damar fitowa ɗoɗar, tamkar biro. Sajensa kwance gefen fuskarsa. Kallon waje yake tamkar mai tuna wani abu. Hannunsa na dama riƙe da waɗannan awarwarayen na Bimbi. Lina ce ta shigo hannunta riƙe da wani ƙaramin faranti mai kyan gaske, ta ajiye saman wani tebul. Takowa ta yi a hankali wurin da yake tsaye ta tsaya a bayansa, tare da rusunar da kanta ƙasa ta ce, "Ranka ya daɗe, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah jikin sarki mai daraja zai yi sauƙi ba da jimawa ba." Shiru ya mata kuma bai juyo ya kalle ta ba. Idanuwanta ne ya kai kan hannunsa na dama, inda ta ga yana riƙe da wasu awarwaraye. Mamaki sosai ya cika ta take tunanin ko wannan awarwaron wacce Prince yake riƙe da shi. Ci gaba ta yi da tsayuwa har ya juyo ya wuce ta, ya koma kan wata kujera ya zauna. Ya janyo alƙalami da farar takarda yana rubutu. Tahowa ta yi wurin ta soma tsiyaya masa herbal tea ɗin da ta kawo masa. Hannu biyu ta sa tare da rusunar da kanta ƙasa, tana miƙa masa kwaf ɗin. Ɗago da kansa ya kalle ta sannan ya ɗaga mata hannu. Hakan ya sa ta ɗauki farantin da ta kawo ta juya ta nufi hanyar fita, jikinta a sanyaye. Ubaidu ne ya shigo ciki da sauri ya tsaya tare da rusunar da kansa ƙasa ya ce, "Ranka ya daɗe, muna da baƙi daga masarautar Abu Ansar." Baƙi ne daga masarautar Abu Ansar sun iso ne bisa wakilcin Ammar bin Jabir don duba jikin Sarki Abdallah bin Jabal. Sun samu tarar girma sosai cikin masarautar Burham. Sarki Abdallah kam yanzu jikin nasa babu laifi, tunda yana iya miƙewa zaune, sai dai baya iya furta komai. Masarautu da dama sun ji daɗin wannan cuta da Sarki Abdallah bin Jabal ya kwanta. Ɓangaren da Sarki Abdallah ke jinya kuwa ko ƙuda bai isa ya ratsa ta wurin ba saboda tsatstsauran matakin tsaro. Iyalin shi kawai ke da damar shiga su duba shi. Shi ya sa har yanzu babu wanda zai iya ba da tabbacin ya jikin Sarki Abdallah yake, ana samun ci gaba ko ba a samu game da larurar da ta tadda shi. Yau da dare Sarki Abdallah bin Jabal ya ɗaga idanu ya kalli Prince Akbar da ke zaune gefensa, yana son furta masa wata kalma, amma babu bakin magana. Miƙa hannunsa ya yi yana buƙatar a ba shi takarda da alƙalamin rubutu. Prince ne ya ɗauki alƙalamin da takarda ya miƙa masa don ya fahimci abin da yake nufi. Amsar takardar ya yi ya soma rubutu a hankali. Yana gamawa ya ajiye alƙalamin ya miƙa wa Prince Akbar farar takardar. Amsar takardar ya yi yana duba abin da ta ƙunsa. Umartar Prince Akbar ya yi kan ya bi waɗannan baƙi da suka zo daga masarautar Abu Ansar don ganawa da Sarki Abu Ansar da kuma 'yarsa Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya. Saurin ɗago idonsa ya yi yana kallon mahaifin nasa cike da mamaki. Sarauniya da ke zaune gefe ta amshi wannan takarda da ke hannun Prince Akbar ta duba. Saurin ɗago idanuwanta ta yi ta kalli Sarki Abdallah bin Jabal ta ce, "Ranka ya daɗe, Yanzu lafiyarka ita ce mafarin farko a gare mu ba batun aure ba. Don Allah ka ƙyale wannan maganar har Allah ya tashi kafaɗunka. Ta yaya Prince zai tafi nesa haka alhalin kai ma da kanka kana buƙatar shi kusa da kai? Kau da kanshi ya gefe alamar hakan dai yake son a yi. Kun dai san taurin kai irin na Sarki Abdallah. Sam a tsarin shi baya zance biyu. Washegari Prince Akbar tare da rakiyar babban hadiminsa Ubaid da kuma waɗannan manyan baƙi da suka zo suka ɗugunzuma suka nufi masarautar Abu Ansar. Tun kan su isa Sarki Abu Ansar ya san da zuwan Prince Akbar, don haka ya shirya liyafar girma don tarar wannan ɗan sarki, ma'abocin daraja da ƙarfin izza. Sun ƙawata wannan masarauta da kayan ado. Jan kafet aka shimfiɗa dogo inda ta kan wannan kafet Prince ya taka har ya samu isa cikin fadar Sarki Abu Ansar. Yana zaune bisa kujerar mulkinsa fuskarsa da yalwataccen murmushi. Da kansa ya miƙe ya riƙo hannayen Prince Akbar, ya zaunar da shi a kujerar da aka tanada domin shi. Sarki Abu Ansar ya yi wa Prince Akbar da yake tamkar surukinsa barka da ziyartar wannan masarauta. Bayan wannan jawabi na Sarki Abu Ansar, sai liyafar da aka shirya wa Prince Akbar ta soma gudana. Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya kuwa, tunda ta samu labarin zuwan Prince take ta murna har farin cikin nata ya kasa ɓoyuwa. Gimbiya Kamriya ta yi ruwa ta yi maƙarfiya wurin kintsa tilan 'yarta, sabida ta fahimci Mariyatul Ƙibɗiyya ba ta da masoyin da ta mallaka wa ruhinta kamar Prince Akbar. Gimbiya Mariyatul Ƙibɗiyya ta yi kwalliya na ruwan zinaren hannu, wuya har ma da ƙafa. Sanye take cikin wata lafiyayyiyar jar doguwar riga da mayafinta da ta yana kanta da shi. Riga ce irin wacce yaran sarakai da manyan attajirai ke iya sakawa. Gaba ɗaya ta zaƙu ta gana da masoyinta Prince Akbar. Shi kuwa babban Prince ana ƙare wannan liyafa Sarki Abu Ansar ya sa aka kai sa Royal Lodge na wannan masarautar. Ɓangare ne na musamman suka tanada sabida baƙi jinin sarauta. Wurin ya yi kyau sosai don an ƙawata wurin tun daga farfajiyar ɓangaren. Idanun mutum za su soma lumewa kan kyawawan furanni masu matuƙar ɗaukar hankali tare da kukan tsuntsaye ta ko'ina. Babban hadimin Sarki Abu Ansar Jamal tare da wasu hadiman suka yi wa Prince Akbar rakiya zuwa wannan waje. Ubaidu na biye da Prince Akbar har ya shiga cikin wurin, shi kuma Ubaidu da sauran waɗannan hadimai suka tsattsaya a bakin ƙofa don tsaronsa. Prince na shiga ya samu komai tsaf-tsaf. Zama ya yi bakin wani gado na alfarma ya yi shiru. Ɓangaren turakar jira kuwa inda Bimbi take labarin isowar wannan ɗan sarki ya iso ga Suwaiba, don haka ta tashi ta shiga inda 'yan matan suke don zaɓo mai cikakken dirin halitta da kaifin basira ta kasance da wannan ɗan sarki don hidimta masa. 'Yan matan duk suna zazzaune kowacce ta yi ado na a kalle ta. Kallon su take ɗaya bayan ɗaya, idanuwanta ne ya sauka kan Bimbi ta ce, "Ke tashi na ganki." Miƙewa Bimbi ta yi a hankali ta tsaya Suwaiba na kare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Kallon bunƙasassun hips ɗinta ta yi da ya fito sosai, ga albarkatun fulaninta tsaye ƙyam tamkar ɗanyar budurwa duk da cikin da ke jikinta. Kowacce a cikin 'yan matan burinta a zaɓe ta don tarar wannan ɗan sarki, amma sai Suwaiba ta nuna Bimbi.